Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka.
Dawa na dace.
Kashi na 39.
Eh, wata cutar ba dai wannan ba. Bayan ya kashe kiran ya jima yana tunanin amsar da ya dace ya sanarwa Amna, don kuwa ya fi so ya fara jin musabbabin neman sanin wace ce Rauda da Amna ke yi kafin ya san irin amsar da zai bata. Kafin ya san irin amsar da zai bata, saboda nasa aljihun ba don komai ba. A lokacin da ya yi kiranta sanar mata ya yi gashi ga Nafisa, amma ta ce sai an dire mata kuɗaɗe za ta faɗi wace ce Rauda. Amna kuwa a lokacin an zo yi mata kwalliyar kamar yadda ta buƙata. A dole ta sassauta maganarta kamar da mahaifiyarta ta faɗa mata cewa ta kula daga nan kar har a sa ta ɗakinta, ta kiyaye duk wani abin da zai sa ta shiga ido ko bakin maƙiya, ta bari har ta je ta ga takun uban kowa kafin ta maida martani daidai da amsar kowa. A hankali ta furta, ka ajiye min account number, amma ka tabbatar har tarihin uban ubanta ka jiyo min da kuma abin da ya haɗa ta da dangin mijina. Ka ajiye min labarin a nan, zan saurara idan halin saurara ya kama. Jiki na ɓari ya tura mata account number, sannan ya fice a restaurant ɗin. Ko sallah bai yi tunanin yi ba, ya ce sai ya gama kashe wannan wutar zai yi. Ya haye mashin ɗinsa ya nufi gidan su Nafisa don samun cikakken bayani daga bakinta ya sanarwa Amna, don ya san yau sai ya shaƙi kuɗin da bai taɓa shaƙa a zamantakewarsa da ita ba. Tabbas ya san akwai bala'i, kuma insha Allah sai ya ƙaru da wannan bala'i. Tana yin transfer na maƙudan kuɗin ta maido hankalinta kan mai kwalliyar da aka kawo mata. Ƙwarai ta san masu kwalliyar sun iya kwalliya sosai, domin yarinyar a wajen Hajiya Najiba ta koyi kwalliya. Ta buɗe salon a nan garin. Sai dai ta so a ce Hajiya Najibar ce da kanta ta zo ta yi mata. A yanzu fa ba maganar da ta taɓa faɗa mata wani lokacin da ɗan ƙaramin abu ya haɗo su. Ta ce a sanar mata ba za ta iya taɓa fuskar ta don kwalliya ba, kuma ta ce a sanar mata eh lallai kwalliya sana'ar ta ce, amma fa bata cika yi wa waɗanda suka tsinci kuɗi daga sama kwalliya ba, don ba su iya ɓarnar kuɗi ba, suna zubawa suna tuna sabulun da za su wanke kwalliyar. Wanda yake cikin hajar ko ya shafa hoda yanzu ya wanke ba ya ce masa komai ba. Sosai maganar nan ta mata zafi, don a lokacin kawai cewa ne ta yi a ce mata ko nawa ne kuɗin kwalliyarta ta faɗa mata, amma so take ta zo ta yi mata har tsatsun burum. A lokacin bata ma auri Shahid ba take iya yin wannan maganar. Ta so a ce ita ce aka turo mata yau don ta maida mata magana wallahi. Sai dai ba laifi za ta sanarwa wannan ɗin ma, don ta tabbata saƙo zai je inda take so ya je. Bayan ta zauna ta cire hular da ke kanta mai ɗauke da ƙaton ribon ɗin da ta maƙala wa gashinta, tana kallon mai kwalliyar da yaranta biyu masu kama mata aikinta, don ta zo da su ne saboda Salima ta ce har da gyaran kai za su yi wa Gimbiya don su gama mata da wuri-wuri. Cike da isa bayan ta wani watsar da su ɗin nan ta ce, kina da abin da za ki saka min a kai ne ko in sa a kawo? Ko da yake na so a ce uwar ɗakin ki ce ta zo gidan, ban sani ba ko kin iya abin da ta iya. Kallonta mai gyaran ta yi tana sake maimaita uwar gidana. Amna ta ɗan ɗage kafaɗu ta ce, eh Najiba. Ido ta ɗan zaro tana dubanta, sai kuma ta yi murmushi kawai bata ce mata komai ba, don kuwa wannan amsar ba za ta bata ba wallahi. Sai ta sani Najiba ba sa'ar yin ta bace. A ranta kawai ta ayyana ikon Allah, dama haka kan Amna ɗin nan yake, to wai isar da take yi na menene? Ko da yake haka aka ce halinta, dama an ce 'yan gidansu sun ce sun fi ƙarfin salon ɗina. Ko me oho, sai dai ki yi haƙuri, ni ba zuwa na yi ki bani sadaka ba, kuma a yadda na yi aiki ƙarƙashin Hajiya ƙarya ne dan zan maka aiki ka raina ni. Ta koya mana sanin ciwon kanmu. Hajiyarmu kuwa daidai take da ke ki yi haukanki ya kai kunnenta. A bayyane mai salon ta ce, muna da attach natural, in kuwa ba su miki ba sai a sa a kawo. Amna ta ɗan dube ta, ganin ta ta ba ta amsa kai tsayen nan amma bata ce komai ba, ta sa suka buɗe attach ɗin nasu. Ƙwarai manya ne masu kuɗi ne sosai, don haka kawai sai ta zaɓi wata mai kama da gashin ta sak kuma mai tsayin gaske. Ta ba su dama su saka su kintsa mata shi. A can wajen Habu ɗan Daudu kuwa yana zuwa wajen Nafisa har gidansu ya shiga. A falonsa ya zauna suka fara zancen. Ganin tana zazzagewa ya bata jaka na bin jaka har 20, kyautar da ta bata mamaki, don da wahala kaga ko jaka guda ce ɗan Daudu ya cire ya baka, sai dai bata tsaya masa kwana-kwana Sanar masa dukkan abin da yake son ji hankali kwance. Dukkan wani bayani da yake son ji sai da ta sanar masa. Bata sani ba rikodin ɗinta yake yi ɗaya bayan ɗaya, tun daga kan accident ɗin iyayen Rauda, riƙon da uncle ɗinta ke yi mata na matarsa, sanadiyyar komawarta hannun ma, da aurenta da Balarabe, da mutuwar aurenta. Ta ƙarashe maganar tana faɗin, kamar yadda ka sani ko ka ji ana faɗin ta a gari haka ne, mutum ce mai shegen son kuɗi, ba ta soyayya da ƙananu, kai ko hulɗa ba ta yi da talaka, ka yarda da ni. Na yi mamaki ainin da na ji inda ta koma rayuwa. Sai Isa ke sanar min mahaifiyar sace ta ɗauke ta sanadiyyar accident ɗin da suka yi shi da ita a daidaita. Duba duba ka ga sa'a irin ta yarinyar nan fa, kuma lokaci guda Abdallah ɗin nan ya aure ta, kuma wata muguwar sa'ar miji, mijin ya mutu ya bar mata komai. Kai mu dai mu muka ga wahala, ba soyayyar ba, ba neman kuɗin ba. Yana sakarwa Amna labarin ya sake bararrajewa. Bayan ya sauke data ya riga ya ringa jin sauran firarrakin da ke iya gyara shi, misalin mu'amalar ta da mutane da sauransu. Yana ji a jikinsa shiga fadar Tsatsunburum ta kama shi, ko da a matsayin ɗan aiki ne, don shi ma ya samu nasa rabon, kuma ya ƙara yarda akwai wani abin da ya haɗa ta da Amna wanda yake son sani, kuma ya san Amna za ta faɗa masa ne da kanta. Zai dai je ya ɗaki cikinta cikin hikima har ta zagaye masa komai ba tare da ya sha wahala ba. Ina tsoron wannan karon uwar ɗakina ta janyo abin da yake iya rinjaya ko ya maka ta da ƙas, domin idan dai taƙamarta kuɗi ce, bana tunanin wani da nasa su zo ɗaya. Don kuwa Malam Bahaushe ya ce da na wani gwanda nawa, ba za a taɓa haɗa mai yi da na iyayenta da mai yi da nata ba gaskiya. Shine abin da ya yi ta ayyanawa a ransa. Abincin take zubawa a plate plate da miyar zabin da ta yi, har yanzu jiƙar girarta bata bushe ba, don tana gama daidaita miyar ta shige ɗakin ta, ta yi wanka, ta canza tufafi zuwa siket da riga na atamfa, ta saka hijabi ta yi sallah, sannan ta cire ta yafo mayafi don madaidaici, ta dawo falon don idasa aikinta, domin tun da suka dawo Salima ta sanar mata ma ta ce a ƙara yawan miya saboda baƙin da za su raka Amna ɗakinta. A hankali take aikin, Salima kuwa na ɗauka tana kaiwa baƙin da ke can ƙaramin falo da kuma ɗakin wajen 'yan kwalliya waɗanda ke aikinsu ka'in da na'in. Tana gama zuzzubawa ta juyo don duba agogo saboda maganin ma da kuma Lipton ɗin na dare da take sha. Sai ta ga ma ɗin tsaye a ƙofar shigowa, ta harɗe hannayenta tana kallon ta. Murmushi ta ƙara tana ɗan buɗe idanuwanta ta ce, "La ma, tun yaushe kika tsaye a nan? Ban fa ganki ba." Ma ta idasa shigowa tana murmushi. Aƙalla ta kai minti 5 a tsaye a wajen nan, amma Rauda bata san ta zo wajen ba. Ta afka tunani ne ko aiki ne ya mata yawa oho, don haka ta kula da cewa na jima a tsaye fa baby. Ki je ki huta, aiki yau ya miki yawa. Rauda kuwa sai ta tsaya cak tana kallon ma ɗin har sai da Allah ya sa ta nuna ta tana tsayuwa ne ta yi, sannan ta juya da sauri tana lumshe idanuwanta, ta koma wajen abin shayin ta buɗe ta ringa rage kayan, inda ma ta bi ta da kallo. Tana kausasa idanuwanta kafin ta girgiza kanta ta juya ta fice. A ranta tana ayyana, lallai za ku san kun yi da mamanku. Daga ke har shi marasa wayo kawai. Rauda kuwa kayan shayin ta rage ta koma wajen abin ruwan nan ta wanke su tas, ta zuba ruwa ta ɗora, sannan ta ja ta tsaya a hankali ta runguma hannunta a ƙirjinta tana jin ranta na tafarfasa. Sam bata san har ya dahu ba sai da dukan butar ta saka ta juyawa da sauri, ta miƙa hannu ta kashe gas ɗin, sannan ta ɗauko abin juyawa ta juye. Komai ya juya da su ta fito a nutse ta nufi ɗakin ma ta kai mata shayin da kuma maganinta. Maganin ta tsaya sai da ma ya sha, sannan ta ajiye sauran ta nufi ɗakin ta, ta shige ta rufe da ki. Tana rufewa ta ja ta tsaya, kanta na sarawa, idanuwanta na yi mata nauyi, ƙirjinta kuwa na yi mata zafi. A hankali ta ƙarasa wajen madubin ɗakinta ta ja ta tsaya ta tsurawa fuskar ta ido. Ɗan kwalin kanta ta cire a hankali ta ajiye gaban madubin, sannan ta saka hannu ta cire ribbon ɗin kanta ɗan siriri fari shi ma ta ajiye kafin ta zuba wa fuskar ta ido. Hawayen da idanuwanta suka tara take bi da kallo. Zuciyarta ba tsitsinkewa da wani fitinan tashin hankali. Ta sha tsayuwa ta dubi kanta ta ce da kanta, Rauda kin ji kunya, Rauda kin saka kanki a uku. Tunda kika ce wannan rayuwar zaki yi, me kike nufi Rauda? Yaushe mijinki ya rasu? Abin ƙaunarki wanda ya nuna miki so da gata tun da ransa, sannan ya rasu ya kuma bar miki wani lasisin so da gatan a duniya wanda ko da yau kika rasa mai kama hannayenki, da izinin Allah ba za ki tagayyara ba. In dai kin kiyaye dokokin Allah. Sai dai kash, tun kafin a shafe shekara ke Rauda shine kike tunanin wani abin da Ba zai taɓa fishe ki ba? Me aka yi aka yi namijin da ya cika taƙama da jiji da kai? Rauda, babu so a wajen da ba za a iya faɗar shi ba. Ke mace ce mai daraja, furta so ba rashin daraja ba ne ko alamuntawa. Sai dai ke taki darajar abar dubawa ce Rauda. Kin jure wa lokacin da baki da mai baki faɗa ma balle yanzu. Me aka yi aka yi soyayyar kanta? Rauda, ki kama kanki. Kar ki yi abin da Allah wadai Rauda. Ki kama kanki. A hankali ta lumshe idanuwanta daga kallon fuskarta, a nutse ta janyo kujerar gaban madubi. Ta zauna, ta sake ɗago fuskarta, ta tsura kanta ido. A nutse ta shiga yi wa kanta kalaman da za su fishe ta, wa'inda ta tabbata in dai ta riƙe to kuwa tsaf za ta tsira da mutuncinta. A tausashe ta shiga ayyana wa kanta maganar kamar haka. Ke mutum ce kamar kowa Rauda, kuma Allah na iya jarabtar ki da abin da ke iya rikita ki a rayuwa. Har ya zo har ya nemi ya zame miki azal. Sai dai idan har kin riƙe addu'a babu abin da zai same ki. Mummunar ƙaddarar ki za ta juya ta dawo kyakkyawa. Rauda, kin kasance mutum mai tsare-tsare da addu'ar kalar mijin da kike so a rayuwa. Misali, ba kya son namiji mai shegen son mata ko aure-aure dai da dai sauransu. To akan me zaki dubi mutumin da kafin darajar sarauta ta hau wuyansa ya kasance mai riƙe da darajar sarautar baƙin layi wacce kowace 'yan mata ke wawarsa? Haba Rauda, a yanzu da igiyar daraja irin ta sarauta ta hau kansa, ke da kanki kin sani ƙarya ne a ce da ƙyar ya yarda nan. Bayan wannan ki duba ki gani, ke da aka raba ake girmamawa aka ba daraja, yau ke ce da zagin matarsa? Idan ma ta ji ki ke me zaki ce? Hana Rauda, me ya kai ki wannan gangancin? Me yasa ba za ki ci gaba da tafiyar da rayuwarki yadda take ba? Eh lallai Yusuf shine azal ɗinki, sai dai kuma addu'a da neman tsari ai yana maganin komai ko Rauda? Ke ma mutum ce mai rai da lafiya, kina iya ganin mutum ki ji ya miki, amma kuma kamar da kike iya gani ki ji ya miki, kina iya kawar da kanki a kansa. Bare idan mutumin nan kin gane take-takensa, shikenan ke da shi sai ki yi ta neman tsari. Ke wai menene soyayyar kanta? Ake rayuwa ba soyayya kuma a zauna lafiya? To ke ma daga yau ba ke ba wannan maganar, bare ke da Allah ya taimaka ganinsa sai idan kin so, ba ki gan shi ba ma balle har hankalinki ya nemi gushewa Rauda. Magana take ta yi wa kanta, idanuwanta a lumshe a cikin zuciyarta, kuma har ga Allah maganar ta ratsa ilahirin jikinta. Ta yarda da hakan domin a yanayin nan da take ciki kunnayenta suka ringa jiyo mata muryar jakadiya babba tana ba da umarnin a kama alkyabbar uwar gidansu. A yi me a yi me. A hankali ta ɗago idanuwanta sakamakon shigowar da Salima ta yi tana kiran sunanta. Ido huɗu suka yi ita da Salimar. Salima ta dubanta ta ce, "Diya, me yake damun ki yau ko baki da lafiya ne bebin ma? Taso mu raka Anti Amna mana. Ga ta can sun fito su ba na yi mata nasiha." Murmushi Rauda ta ƙirƙiro a hankali ta ɗan rusayar da kanta tana kallon Salima ta ce, "Sisi, am zan yi sallah ne, na ɗan yi karatu. Ki je zan tardo ku idan ba ku dawo da wuri ba insha Allah." Gyaɗa kai Salima ta yi, ta yi mata murmushi ita ma, sannan ta juya ta ja mata ƙofar a nutse. Miƙewa Rauda ta yi, ta je ta rufe ƙofar da ki, sannan ta nufi bayi tana sake dannar kanta. Faɗawa kanta take babu wani abin da ke damunta da su baki ɗaya. Sake faɗawa kanta take yi ko me za ta gani ko ta ji ba damuwarta ba ce, in dai abin da ya shafe shi ne da matarsa. Kuma insha Allah daga shi har matarsa ta yi wa kanta alƙawarin za ta fita a harkar su, ba ita ba su bare ranta ya ɓaci. Tana gama wankan da za ta je barci ta saka tufafinta, doguwar riga a saman pant ɗinta kaɗai, ta ɗaure gashinta sannan ta shiga gabatar da sallar isha'i. Tana gamawa ta ɗora nafilar sannan ta cire ta shafa turarukanta saman da suke saman, ta je saman gadonta ta sake kakkaɓewa ta yi kwanciyarta tana ɗora wayarta saman abun gadon bayan ta kashe fitilar ɗakin. Da addu'a ta juya take ta juye-juye, da ƙyar ta samu barci ya fara fusgarta. Hakan ya sa bata san ta ɗauki lokaci a kwancen ba. Kamar wacce ta je duniyar da bata san abin da take yi ba ta dawo haka ta tsinci kanta. Har sai da ta ringa jin amon kiran wayar ta sama-sama sannan ta buɗe idanuwanta tana jin gabanta na faɗuwa. Ta lalubo wayar da sauri ta duba sikirin ɗinta. Ta ga sunan ma ke yawo a sama, da sauri ta ɗaga murya tana na shaƙewa ta furta, "Ma." Ma da ke zaune a falo ita da Yusuf takaici ya ishe ta. Sai shayinsa ta shiga ta dafa masa, wai ba shine ta saba bashi ba. Ta tambaye shi wani irin ɗanɗano yake so, ya ce shi bai sani ba, shi dai wanda aka saba bashi shi kawai yake so. Ita kuma tunda Rauda ke haɗa mata tea, bata taɓa sanin me da me take haɗawa ba. Ita dai ta san da ta mata wani haɗi mai daɗi.
Ta ce ta ringa yi mata shi kullum, balle da ta sanar mata cewa ana haɗawa da har da kafa amarya a ciki saboda yana ƙara lafiya, sai kawai ta ce a riƙa haɗin. Da kula da kuma yanayin tausayinta amma ta ce, "Daughter, daughter, kin yi bacci ne? Idan kin yi bacci, kwanciyar ki kawai." Durowa ta daga saman bed ɗin tana yar da hularta saboda muryar ma ta ji kamar ba ta da lafiya ne. Ko abin barci ne yasa ta ji haka oho. Ita dai da sauri ta ajiye wayar tana faɗin, "Gani nan zuwa." Bata tsaya ɗaukan hijab ko wani abin ba, tsoronta ɗaya kar a je jikin mani ya tashi. Don lokacin zuwa lokaci ciwon ta na tashi. Shi yasa ko yanzu ta fice daga ita sai doguwar rigar da ta sauka har ƙasa, sai dai tana da tsaga daga ɓari ɗaya daga gefen cinya. Gashin kanta daga gaba ɗaya ya kwanta daga baya, daga baya kuma ya naɗe irin na masu gashin nan. Dama tana da ɗan dogon hannu kaɗan rigar, amma bayan wannan rigar mai lafewa a jiki ce sosai. Shi sa har ta sawun pant ɗinta ana gani. Da sauri ta buɗe ɗakinta, ƙafarta sanye da takalmin ɗaki na kusa da gado mai gashin mage mai kalar pink, ta nufi ɗakin ma da sauri. Har za ta kama ta buɗe ƙofar ma ta furta, "Baby." Da ɗan sauri ta juyo inda ta ji muryar ma ɗin. Sannan ta juyo da ɗan sauri kaɗan ta ƙaraso ta kai ta zauna dab da ma tana faɗin, "Ma, jikin ne? Ina ke miki ciwo? Ƙafar ce?" Ma ta sauke numfashi tana jin ƙaunar Rauda har cikin zuciyarta. Ta kama hannayenta ta ce, "Baby, lafiya na ƙalau. Sorry daughter na, na tashe ki ko?" Sai kuma ta juya wajen da yake hakimce cikin shigar kayan barci shi ma masu duhu da santsi tana kallon sa. Ta ga lokacin da Rauda ta sauke ajiyar zuciya jin lafiyar ma ƙalau. Ta ce, "Duk na rikice, shi yasa na ce ta yiwu ta yi barci. Tashi ki je ki yi kwanciyar ki kawai. Ko ki nuna min yadda ake yi na nuna masa ya je ya koya matarsa dafa masa. Bari ma ka ji, mun cire ka a kwanon abincin part ɗinmu tunda mun maka aure." Tamkar an dakatar da ita haka ta ja ta tsaya a zaunen nan gaba ɗayanta na wani irin gabanta na wani irin mummunar faɗuwa. Da ƙyar ta iya daidaita kanta bisa ƙwarin gwiwar da ta ba kanta, ta ɗan saki murmushi ta miƙe tana ɗan susar kai ta ce, "A'a ma, bari in je in dafa." Ma ta biye da duk ta ɗan daburce kaɗan, a yanzu ta gane a yadda ta fito bata san da wani bayan ita ba a falon ba. Tana kallon ta ta nufi ɗakin ta da sauri tana jan rigarta har ta shige. Minti kaɗan ta fito sanye da zumbulelen hijab ɗinta. Wannan karon yanayinta ya nuna ta samu nutsuwar tafiyar, ko don ta suturce jikinta ne ko meye oho. A nutse dai ta nufi kicin ɗin ta buɗe madubin ta shiga ta rufe. Murmushi ma ta yi a nutse ta jiyo don yi masa magana. Sai ta ga idanuwansa akan kicin ɗin duk da bata nan don ta jima da rufewa. Kuma yanayin fuskarsa ya ɗan kame kaɗan da yadda suke shan rikici tun ɗazu akan tea dan da ya taɓa wanda ta dafa fuska a taɓure, shi dai ba wannan ba, kuma ya saba idan bai sha ba kansa ciwo yake yi masa.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin ribar zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma.
Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.